Haƙiƙa dai sana'a wata aba ce wacce ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, kuma duk wanda ya riƙi sana'a ya wuce wulaƙanci a rayuwarsa. Hakan ya sa mun fi mayar da hankali akan sana'o'in da da na yanzu, musamman sana'o'in hannu, saboda muhimmancinsa cikin al'umma. To a wannan karan mun yi nasarar zantawa da wata 'yar budurwa mai suna Zura Haruna Dikko, wacce budurwa ce bata zauna tana jira sai dai a bata ba ko kuma samari su bata, sai ta koyi sana'an ɗinkin mata a cikin gida, wacce tuni ta shaida wa shirin Gari Ya Waye muhimmancin sana'ar tare da irin ci gaban da ta samu da sana'ar, inda ta kira ga 'yan mata a cikin gida da a jajirce a koyi sana'a.
Sunana Zuhra Haruna Dikko. Sana'a tana da matuƙar muhimmanci gaskiya sosai. Kuma ni ina sana'an ɗinki ne, ɗinki na mata. Na koyi ɗinki gaskiya da daɗewa tun ina da shekara 12. Mama na ta kai ni shagon koyon ɗinki, kuma alhamdulillah na iya har muka yi freedom. Har na zo ni ma ina yin nawa na kaina. Gaskiya ina yin ɗinkuna kala-kala, musamman irin like ɗinkunan da ake yayi. Akwai su irin kaftan, A-shape, fitted gown, straight gown, bubu da dai sauran ɗinkuna. Abin da ya ja hankali na shine ni tun ina ƙarama na tashi na ga mama na tana ɗinki ne. So a lokacin da take ɗinki sai ni ma nake faɗa mata gaskiya ina so, amma bata bar ni a gida na koya a gurinta ba. Saboda idan na zauna a gida na ce a gurinta zan koya, gaskiya ba wai kaman ta ɗauke ni ta kai ni waje wani guri in koya ba ne. Saboda shi idan aka ɗauke ka aka kai ka wani guri ka koya, idan kai abu ba daidai ba kaza, za a nuna maka cewa wannan fa ba daidai ba ne. Idan ma ba kai daidai ba a shago, idan ma ya kamata a yi punishing ɗinka ne, to duk dai za a yi shi. Amma saɓanin a gida kuma sometimes ma aikin gida ma ba zai bakka ka tsaya a koya maka ɗinki a gida ba. Amma idan time ɗin zuwa shago yayi, kaga dole za a baka time yayi ka tafi, lokacin dawowa kuma ka dawo. Eh, gaskiya ina jin daɗin ɗinki sosai sosai, ina jin daɗi saboda kuɗi yana zuwa maka, ba za ka tsaya ka ce wai dole sai an baka ba. Kuma abin dalilin da yasa ban kama shago ba nake ɗinki a gida, saboda ba ni da kuɗin da zan ce zan kama shago ko kuma zan yi wani abubuwa, ko kuma ba ni da kuɗin da zan dai siya wasu manyan abubuwa a yanzun haka, kamar irin keke industrial da su generator da su kuɗin shago da abin da za ka kashe ma shagon. To gaskiya ni ban da wannan halin, to shi yasa kawai nake ɗinki na a gida. Ya haka nake dai fama, ɗinkin butterfly yakan daɗe ba a gama ba. Dama kuma ni tuntuni da na koyi ɗinki da industrial na koyi ɗinki a shago, bamu da butterfly, industrial kawai muke da shi, da shi na koyi ɗinki. To da na dawo gida ne kuma sai na ci gaba da yi da butterfly. To so that ko da sallah ma ya zo haka zaka ga ɗinki ya cakuɗe, amma a haka nan fa a haka zaka ƙoƙarta ka yi abin da zaka iya, tunda ba za ka yi wanda ba za ka iya ba. To lokacin da nake koyan sana'ar ɗinki, gaskiya ni ba wani ƙalubale da na fuskanta. Zan iya cewa ni dai in dai zan tuna ban fuskanci wani ƙalubale ba. Idan ma dai zaka fuskanci ƙalubale bai wuce irin rashin time ba haka, saboda akwai lokacin da zaka ga throughout kawai duka makaranta ne. Zaka je school ka dawo ka tafi islamiyya, ka je hadda, ka je tartil, to bai wuce irin rashin time haka dai da zaka je shago. Amma idan aka zo aka ɗan sassamu hutu haka, zaka samu hutun da zaka dinga zuwa shago. Shi yasa ma har muka kai na kai shekara 3 kafin yi freedom. Amma masha Allah na yi freedom kuma na iya.
Tun da a cikin gida kike wannan sana'a, ke kenan kike yin abinki dakan ɗaka shi kan ɗaka, ki yi kayan ki ke kaɗai ba tare da koya ma wasu ba?
A'a, ba ni kaɗai nake yi ba, ina da apprentice.
Oh, masu koyo kenan.
Eh, ina da masu koyon ɗinki, ina da su gaskiya, ba ni kaɗai nake yi ba.
Ko wanda kika koya ma kuma ita ma ta iya?
Eh, akwai mutanen da na koya mawa kuma su ma gaskiya sun iya. To idan ɗinki ma ya min yawa irin haka, tunda ni kaɗai nake gudanar da ɗinkina, sukan zo su wannan su tattaya ni ayyuka haka, irin su ma sun iya gaskiya sosai. Kuma yanzu akwai wanda nake kan koya mawa wanda su ba su kai ga iyawa ba.
Menene babban burinki game da wannan sana'ar ɗinkin da kike yi?
Gaskiya ni babban burina shine in ga wannan ɗinkin nawa ya zaga ko ina. Yanzu dai buri dai da nake da shi haka, shine in ga ina da shagona, ina da Komai nawa, na siya kekuna like industrials da su generator da shagona, na buɗe shago. Gaskiya shine babban burina da nake da shi a rayuwata.
Tunda a cikin gida kike wannan ɗinkin, ta yaya kike ki samu kwastoma?
Gaskiya.
Ya aka yi aka san kuma kina ɗinki?
Eh, mutane da yawa sun san ina ɗinki saboda tunda a cikin gida ne, wataƙila ta zo gurin mamana ne, za ta zo ta shigo ta ga ina ɗinki kuma ta ga ɗinkuna da yawa. A kina ɗinki? Eh, to zan kawo nawa. Kuma ita ma za ta iya faɗa wa wata haka. To gaskiya ni a haka na samu customers ɗina.
To in mutum misali ni ina son ki koya min ɗinki, yanzu wane mataki ya kamata in fara bi?
To matakin da za ka fara bi shine duk dai mutumin da zan koya ma ɗinki, saboda most of wanda na kuke koya ma ɗinki yara ne gaskiya, ba irin manya sosai.
Ba irin mu?
Ba irin ku gaskiya, yara ne haka irin. To idan ma mutum ya yi girma shine zai kai irin shekaru na haka. To iyayensu za su kawo su, zan faɗa musu rules and regulation ɗin abin da za su yi. To shi kenan, daga lokacin kuma za ka faɗa mun kai time ɗin da kake da shi, saboda ka san yanzu makaranta, za ka faɗa mun ka ce rana kaza da rana kaza shine nake da time.
Amma ya kike kallon a ce mace tana gidan aure da mijinta ba ta da sana'a?
A'a, gaskiya wannan babban matsala ne sosai ma. Saboda kina zaune kawai baki da sana'a, to kina gidan kuma nan inda komai yake za a kaza, za a yi miki kaza, baki da sana'a, barantana ma a ce kin yi aure. Gaskiya wannan babban matsala ne sosai.
Me kika fi son a taimaka miki da shi?
To ni dai gaskiya yanzu idan aka ce za a taimaka min, abin da na fi son a taimaka min da shi shine a siya min keke indasa, sannan kuma a siya min janareto. To idan kuma da hali har shago ina so in kama shago, to ina so a kama min shago. Ƙalubalen da nake fuskanta dai baya wuce na ɗinki da keke butterfly. Shine babban ƙalubale, saboda idan kana ɗinki da keke industrial a rana ɗaya za ka yi set ɗin kaya da yawa. Amma idan kana ɗinki da keke butterfly, duk da dai shi ba wai yana amfani da wuta ba ne, amma idan kana ɗinki da shi, shi yasa kaman customers suke ganin teloli ba su da cika alƙawari. Eh, akwai wanda ba su da cika alƙawari saboda su suna da ma abubuwa da kayan aiki da ya kamata a ce sun gama aikinsa a lokacin, amma ba su gama ba. To ni gaskiya bana tunanin idan na samu wannan abubuwan da nake da buri wai rashin cika alƙawari ko kuma zai yi wahala gaskiya. Saboda idan kana da kayan aiki da komai, to a time ɗin za ka gama komai in sha Allah.
Kika iya wani irin nasarori kika samu?
Gaskiya na samu nasarori da yawa. Kaga na samu nasara na iya, kuma na samu nasara na iya na koyar da wasu su ma har sun iya. Kuma na samu nasarar cewa ina samun kuɗi da wannan sana'a saboda ana kawo min ɗinki a biya ka, mutane su karɓa, kuma su kansu ko da sun biya ka ma za su ji daɗin ɗinkin da ka musu. Gaskiya ni na samu nasarori da yawa saboda a cikin 100% za ka ga 70% suna murna da ɗinkin da ka musu ne.
Da sana'ar ɗinki akwai wani abun da yake son ki yi a rayuwa?
Eh, banda sana'ar ɗinki ma akwai wani sana'a da nake yi.
Kamar me?
Ina sana'ar makeup, sannan kuma ina snacks.
Duka ke kaɗai?
Duka ni kaɗai, to ai duk sana'a ne.
Ta yaya aka yi aka san kike taɓa wannan ɓangarorin kuma?
Kawai dai ni na ga sana'o'in ne, sana'ar ɗinki shine sana'an da na fara koya. To ina cikin koyan sana'ar ɗinkin ne kuma sai na ga to wancan sana'an shi ma fa ni ma yana burge ni fa sosai. Bari in je in koye shi, makeup kenan. To sai na koya makeup, yanzu na iya makeup, sai kuma makeup ɗin ma ina haka ina haka, sai na ce to me zai hana kuma in haɗa da snacks haka. To ina snacks gaskiya da yawa ina yi.
A ƙarshen ƙarshe, ki kira ga matasa irin ki musamman waɗanda ke jira sai an ba su akan muhimmancin sana'ar nan.
To gaskiya gwanda su tashi su nema na kansu, kar su jira an ba su. Ko sana'a ne wanda yake baya kawo wai kuɗi da yawa, to gaskiya ka tashi ka yi, in sha Allahu wata rana Allah zai baka, zai kawo maka kuɗi da yawa. Saboda ni na fara ɗinki tun irin za a ce ba a biyan ka kuɗi da yawa, har ya zama ma cewa yanzu ana biyan ka kuɗaɗe da yawa. To gaskiya duk yanda sana'a yake, to kar ka raina shi, idan kana yi kaɗan kaɗan wallahi wata rana za ka yi mai yawa.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.